Assalamu alaikum masu kallon mu da masu sauraron mu a cikin wannan shiri na Mu Tattauna daga Nasiha TV Zuntu, wanda muke gabatarwa a ranar Asabar. A ranka daɗe, tambayar da muke ɗauke da ita a gare ka shine, ganin irin gudunmawar da ku ba mu al'umma garinka da kuma al'umman ƙaramar hukumar Kubau, a wani irin jawo hankali za ka yi wa mutanen da suke da sauran manyan matsayi irin naka don ganin sun ba ma matasa gudunmawar da za su ci gaba da dogaro da kansu?
To, a'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da warhaka. To, alhamdulillah, sunana kamar yadda kowa ya sani, Abdullahi Mahmud Zuntu, ni ne ajiyar Zuntu, kuma na yi aiki da FCT UBEC na tsawon shekara 35. Na yi ritaya a matsayin deputy director. Wannan tambaya da ka yi tafiya ce mai nisa, duba da cewa wanda ya fara aikin gwamnati yana da shekara aƙalla 35 daga ran da aka ba shi appointment na farko zuwa lokacin da zai aje aiki. Alhamdulillahi, na fara aiki ina ga 10 ga watan Disamba 1989, hijira 1989. Yau ko watan da ya gabata, Disamba, watan 12, hijira 2024, na cika shekara 35 kuma na aje aiki. Alhamdulillah, tafiya ce mai tsawo, amma kamar da ka yi tambaya, wace shawara za a ba waɗanda suke cikin gwamnati? To, shawara guda ɗaya ce ko biyu. Na farko, kasancewa ka fara aiki, to ka fara shirin tattara kayanka na barin aiki. Ma'ana kai tanajin aje aikin, wanda ya haɗa da tattalin kanka da kuma tanajin da za ka yi wa jama'a, saboda Hausawa sun ce komai nisan jifa ƙasa za ta. In ka bar al'ummar ka ka tafi kayi shekara 35, za ka dawo cikin su dole. So me tattalin da ya kai za ka yi musu? A'a, in Allah ya baka dama, domin abin horewa ce ta Ubangiji, ba kowa zai kama aiki ya samu daman da wani zai samu ba. Da zaran ka samu dama, to kai amfani da ita, ka tallafo na baya, domin suna wata nan ko gobe a samu wanda zai tallafa ma wanda aka bari 'ya'ya da jikoki.
Wannan gaskiya ne.
To, wannan shine babban shawara da nake ba duk wanda yake gwamnati. In ka samu dama, to ka taimaki al'ummanka, da komin daren daɗewa za ka dawo cikinsu.
Gaskiya ne.
A taƙaice wannan shine.
To, ranka daɗe, a bayan ka ajiye aikin gwamnati nan ba da jimawa ba, wata majiya tana yawo kan cewa za ka iya fitowa cikin sabgar siyasa. Menene gaskiyar magana daga gare ka?
To, harkar siyasa, kowa ya sani ma'aikacin gwamnati ba ɗan siyasa ba ne. A shekara 35 da na yi aikin gwamnati, ban taɓa zama mamba na wata jam'iyya ba. To, amma shi harkar siyasa al'amari ne na Ubangiji, ko in ce harkar rayuwa.
In za a iya saka a ciki ko baka sa kanka.
Duk inda ka tsinci kanka, to nan ne Allah ya so ka zauna. Amma abin da ya rage min na rayuwata, sha'awa ta in yi noma, in yi kasuwanci, in huta, in shaƙata, in ga kuma yadda zan ƙarasa tarbiyyar yara da suka rage suke makaranta.
Wanda bayan an gama gwamnati bauta da
An bauta ma hukuma da al'umman ƙasa.
Gaskiya ne.
Alhamdulillah.
To masha Allah, mun gode da wannan gudunmawa da ka bamu. To, masu kallon mu da masu sauraron mu, nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Mu Tattauna wanda muke gabatarwa a dukkan ranar Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare daga Nasiha TV Zuntu. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, sai mu tara don jin wani shirin.